الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu da ku a wannan masallaci, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi, a yau 29 ga watan Sha'ban shekara 1440 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ranar 5 ga watan Mayu, watan 5 kenan na shekara ta 2019 miladiya. Kamar yadda muke sa ran idan ya tabbata an ga wata a yau, gobe za mu tashi da azumin farko na wannan wata mai shigowa, watan Ramadan na wannan shekara. Ya sa muka ga za mu buɗe karatuttukan da muka saba yi a kowace shekara na Alƙur'ani da bayanin hukunce-hukuncen da ke cikinsa. Za mu buɗe shi ta hanyar yin karatu a yau dangane da hukunce-hukuncen da suka shafi azumi da kuma watan Ramadan ɗin. Mun zaɓi wannan ne saboda buƙatar da muke da ita ta yi wa juna tunatarwa da kuma ƙarin faɗakarwa da karantarwa dangane da hukunce-hukunce da matsaloli da muke buƙatar jaddada saninsu ko ƙara saninsu daga lokaci zuwa lokaci, musamman kuma duk lokacin da watan Ramadana ya kewayo a kowace shekara. Azumin Ramadan yana da hukunce-hukunce da yawa waɗanda kowa yake buƙatar ƙara saninsu da kuma wanda bai sani ba ya san su. Waɗannan hukunce-hukunce za mu tattara su ne mu yi bayaninsu a taƙaice, saboda suna da faɗin da mun fayyace su daki-daki a cikin karatunmu na tafsiri tun a cikin lokacin da muka yi karatun ayoyin Suratul Bakara a wato a shekarun baya. To amma da yake ta yiwu an manta, ta yiwu kuma an yi baka nan, sannan ta yiwu kuma wasu matsalolin sun taso waɗanda ta yiwu a wancan lokacin ba mu yi magana a kansu ba, ya sa muke ganin ya kamata mu ƙara karantar da juna waɗannan hukunce-hukunce. Kuma za mu tattara waɗannan hukunce-hukunce ne kacokan cikin wato bayani da sharhin ayoyi na Alƙur'ani waɗanda Allah ya saukar a cikin sura ta biyu ta Alƙur'ani, Suratul Bakara, dangane da hukunce-hukuncen azumi. Gaba ɗaya hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan Allah ya tattara shi a cikin ayoyi guda huɗu ne, daga aya ta 183 zuwa aya ta 187 na Suratul Bakara. Waɗannan ayoyi su ne za mu fassara su a taƙaice, sai mu ciro hukunce-hukunce da matsaloli na fiƙihu waɗanda duka muke buƙatar su, iya wanda lokaci zai ba mu dama. Sannan gobe kuma in Allah ya kai mu sai mu fara asalin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shekara za mu yi tafsirin Suratul Tauba, wato Suratul Bara'a, insha Allah. Don haka yanzu Alarama zai karanta mana waɗannan ayoyi da suke magana kan hukunce-hukuncen azumi, sannan sai mu yi bayanin su kuma a jumlace da kuma hukunce-hukuncen da za mu iya cirowa daga cikinsu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Masha Allah, tabarakallah. Allah ya albarka. Allah maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta shi akan waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, an yi haka ne gare ku saboda sa ran za ku samu takawa. Ayyaman ma'adudat, an farlanta muku yin azumi ne a cikin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin waɗannan kwanaki ƙididdigaggu yana halin rashin lafiya, aw ala safar, ko yana kan tafiya, fa'idda, to an ba shi dama ya sha ruwa ya karya azumin, amma daga baya zai biya, min ayyamin ukhar, a cikin waɗansu kwanakin na daban ba kwanakin Ramadana ba. Wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda kuma Suke wahala akan yin azumin, ai alal ladina yatakallafunahu bi mashakkatin ghairi muhtamila, waɗanda suke yin azumi amma za su tsananin shan wahala da wahalar da ba za su iya ɗaukanta ba, shine yutiqunahu, kamar tsohon da baya tsammanin zai warke sai dai ya ta ƙara tsufa, ko kuma marar lafiyan da ciwonsa baya tsammanin warkewa sai dai ya ta yin gaba. Irin waɗannan an sauƙar musu da yin azumi, kuma su ba biya za su yi ba, sai dai su yi fidiyatun ta'amu miskin, sai dai su ciyar da su yi fansar kowane azumi ɗaya ta hanyar ci da miskini a madadin kowane azumi guda. Faman tatawwa a khairan, duk wanda ya zo ciyarwa sai ya ƙara wani abu na alheri, a madadin ya ciyar da miskini ɗaya mudu ɗaya wanda shine mafi karanci, sai ya bashi mudu 2, ko a madadin ya ba da mudu 30 sai ya ba da buhu guda, fa huwa khairul lah, to wannan ya jawo alheri wa kansa. Wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin nan shi yafi muku alheri, in kuntum ta'lamun, in dai kun kasance kun sani. Shahru Ramadan, a cikin watan Ramadana ake azumi, alladhi unzila fihi alquran, wanda a cikinsa ne aka saukar da alqur'ani. An saukar da shi a matsayin hudan linnas, a matsayin shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, da kuma wato ayoyi mabayyana masu bayyanar da shiriya, wato wa bayyinatin min alhuda na daga shiriya, wal furqan, kuma masu tsage gaskiya da rabe ta tsakaninta da ƙarya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya halarci yana da rai da lafiya kuma yana zaman gida, watan nan ya same shi, falyasum, to ya azumci wannan wata. Wa man kana maridan, wanda kuma watan ya same shi ko wani ɓangare nasa alhali yana rashin lafiya, aw ala safar, ko yana halin tafiya, fa'idda, to an yadda ya karya azuminsa amma daga baya ya biya, min ayyamin ukhar, a waɗansu kwanakin na daban. Yuridullahu bikumul yusr, kun ji wannan ne a wurin Allah na kawo sauƙi, saboda dama Allah yana son sauƙi ne a gare ku. Wala yuridu bikumul usr, Allah bai ɗora muku azumi don yana so ku wahala ba. Walitukmilul idda, Allah yana so ku samu ku cika adadin kwanakin nan, ta yadda koda kun sha ruwa daga baya sai ku rama, sai zama kwanakin ku ya cika ya zo daidai da waɗanda suka samu yi gaba ɗaya. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma don ku samu in adadin ya cika ku yi ta kabarbari kuna girmama Allah akan shiryar da ku da yayi, in bayan kun gama azumi ranar sallah kenan. Wala'allakum tashkurun, kuma domin ku samu damar godewa Allah akan ni'imomin da ya muku na addini da rayuwa. Wa idza sa'alaka ibadi anni, Ubangiji ya ce idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, yaya al'amari na yake ne dangane da alaka tsakanina da bawana, faqul, ka ce da su inni qarib, ni a kusa nake. Wani irin kusanci? Kusanci irin na karɓar addu'a da biyan buƙata. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran duk mai kira idan ya kiraye ni. Falyastajibu li, su ma su amsa kira na mana a yanda ni ma zan amsa nasu. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, saboda hakan ne zai sa su su shiriya akan tafarki madaidaici. Uhilla lakum lailata siyamir rafathu ila nisaikum, an halatta muku a dare kun kwanakin azumi kuna iya zakewa matanku ta hanyar kusantar su. Hunna libasun lakum, matanku tufafi ne a gare ku na rufin asiri, wa antum libasun lahun, kuma tufafi ne a gare su na rufin asiri. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya riga ya san cewa kun kasance kuna ha'intar kawunanku ta hanyar da ba a yarda muku ku kusanci mata a cikin dare kun Ramadana ba, amma kuke yin hakan a ɓoye. To Allah ya gano, Allah ya san kuna yin hakan, fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku, wa afa ankum, kuma ya yafe muku na baya ya wuce. Fal'ana, daga yanzu an ba ku dama, ba shi ruhunna, kuna iya kusantar su idan lokacin dare ne. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku wanda za ku samu na albarkan ‘ya'ya. Wa kulu washrabu, ba wannan kaɗai ba, an ba ku dama ku yi ta ci kuna sha a cikin awoyi na dare, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad, har lokacin da farin zare zai bayyana a gare ku, minal khaytil aswad, daga bakin zare, minal fajr, wato na daga gane alfijir ya keto.
Thumma atimmu siyama ila layl. Daga lokacin da kuka gano alfijir ya keto, sai ku ci gaba da riƙe azumi, ku cika shi har zuwa lokacin da dare zai fara ta hanyar faɗuwar rana. Wala tubashiruhunna, amma kada ku yarda ku kusance su ko da da daddaren ne, wa antum aakifuna fil masajid, alhali kuna itikafi a cikin masallatai, wanda shi ma ana yi ne a cikin watan azumi. Tilka, duk abin da kuka ji an faɗa ɗin nan, hududullah, dokokin Allah kenan. Fala taqrabuha, kada ku kusance su ta hanyar keta su. Kadhalika, ta irin wannan hanyar, yubayyinu Allahu ayatihi linnas, Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, saboda mutane su samu takawa. Wannan duk fassara ne, ba tafsiri ba. Waɗannan ayoyi guda huɗu su ne suka yi bayani akan hukunce-hukuncen azumi. Kuma duk inda zaka je ka dawo, inda a cikin Alkur'ani ne, a cikin waɗannan ayoyi ne zaka samu duk abin da kake buƙata na hukunce-hukunce. Abin da ya rage shine shiga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fassarar da malaman fiqh suka yi na fashin bakin waɗannan ayoyi da kuma hadisan, domin ƙara gane hukunce-hukunce da matsaloli da suke da alaƙa da azumi. Don haka yanzu za mu fara. Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, an farlanta muku azumi. Wannan ya nuna mana cewa azumi ɗaya yake daga cikin farillan musulunci, ɗaya yake daga cikin shika-shikan musulunci. Musulunci an gina shi akan waɗansu ginshiƙai guda biyar. Idan babu ɗaya, to babu musulunci. Su ne aka ɗora rumfar musulunci a kansu. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma wato tabbatar da tahqiqin kalmar shahada, la ilaha illallah, da kuma Muhammadun Rasulullah. Imani da tauhidi da kaɗaita Allah da kaɗaita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine tsayi da sallah da tabbatar da ita, guda biyar farillai ɗin nan. Abu na uku shine ba da zakka ga duk wanda Allah ya hore masa dukiya, ɗaya daga cikin nau'ukan dukiyoyi guda huɗu da ake ba da zakkansu. In kana da shi, to dole, in dai sharuɗa sun cika, to dole ka ba da haƙƙi na talaka a ciki. Na huɗu shine azumi. Idan watan Ramadana ya kewayo, to dole ka yi azumin dukkan kwanakin cikin watan, matuƙar kana cikin waɗanda azumin ya zama wajibi a kansu. Sannan abu na biyar shine ziyartar ɗakin Allah, hajji, wato na ɗakin abin nan, ɗakin Allah a Makka, domin yin aikin hajji ga duk wanda Allah ya bashi dama, yana da dukiya kuma yana da lafiya, to wajibi ne je wannan. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne abin da aka gina musulunci a kansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin wato Umar dan Khattab, hadisu Jibril, kamar yadda kuma muka sani a cikin musulunci cewa addininmu na musulunci ya ginu ne akan waɗannan, kuma su ne mafi girman abin da ake yi a musulunci. Duk abin da ake yi na musulunci wanda aka umarce ka ka yi, yana bin bayan waɗannan ne. Akwai abubuwa da yawa na wajibai a musulunci, amma waɗannan su ne ginshiƙai, su ne manya, su ne rukunai. An fahimta? To azumi a watan Ramadana yana ciki. Shi yasa Allah ce kutiba alaikumus siyam. Don haka duk mutum musulmi wajibi ne wannan azumi ya tabbata a kansa. To tunda Allah ya ce ya wajaba a kanku, menene sharuɗan da suke tabbatar da azumi ya wajaba a kanka kafin wannan ayar ta yi aiki a kanka? Azumi yana wajaba, yana tabbata ne akan mutanen da suka cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko shine mutum ya zama musulmi ne. Idan mutum ba musulmi ba ne, to wannan ayar ba da shi ake yi ba, domin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu. Kaga wanda ba musulmi ba, ba da shi ba ne. Su sunan su ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru al-yawm. Don haka wanda yake da imani, ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula, to da shi ake yi. Jama'a, an fahimta? Duk mutumin da ba musulmi ba, to in yayi azumi ma yayi aikin banza. Idan mutum yayi niyyar cewa yana so ya musulunta baɗi, amma bari yayi tarya, sai ya fara azumi da sallah kafin daga baya musulunta, to duk abin da ya kafin ya musulunta ya aikin banza, saboda Allah baya karɓar aikin mutumin da ba musulmi ba. Ana fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Duk wanda ya zama kafiri, Allah baya karɓar komi daga gare shi. An fahimta? Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum.
Sannan kuma Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk waɗanda suka yi aiki, idan babu imani a ciki, a ranar kiyama Allah ya ce zai rusa aikin, ba zai karɓa ba. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jama'a, mun fahimta? Wannan shine rukuni, ai shine sharadi na farko, mutum ya zama musulmi. To wannan mai sauƙi ne, ga inda wahalar take. Mutum ya zo ya musulunta yanzu, yanzu ƙarfe 2n rana ne, an yi sallar azahar, sai zo ya ce zai musulunta, kuma ana cikin wata Ramadana, sai ya musulunta yanzu. Azumin yau yaya za a yi? Gashi bai yi sahur ba. Jama'a, an fahimta? Daga safe zuwa ƙarfe 2 shi ba musulmi ba, daga 2 zuwa a sha ruwa shi musulmi ne. Don haka azumin ƙarfe 2 zuwa lokacin faduwar rana, har da shi ko ban da shi, gashi shi yanzu musulmi ne. Kuma Allah ce in kai musulmi ne, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, shi kuma amanu ne, amma azumi baya yiwuwa sai da niyya, shi kuma bai yi niyya ba da, ya za a yi? An fahimta? To malamai sun tattauna a nan. A taƙaice, cikin in ka tattara maganganun malamai, wanda ya fi inganci shine duk wanda ya musulunta da tsakar rana ko an riga an fara azumi, zai riƙe bakinsa sai ya ci gaba da zama ba tare da ya ci ba ko ya sha ko ya yi abin da ke karya azumi har zuwa a wuni. Jama'a, an fahimta? Mun gama da wannan ɓangaren. Abin da ya rage guda ɗaya shine in an gama zai rama na wunin yau ko ba zai rama na wunin yau ba? Zance mafi rinjaye shine ba zai rama ba, saboda an fara ban da shi. An fahimta ko? Kuma abin da Allah ya ce shine minal fajiri thumma atimmu siyama ila layl. Shi kuma bai minal fajiri ba, an zo minal fajiri bai shiga cikin ya ayyuhal ladina amanu ba. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum, shi kuma ba kutiba ba ya ayyuhal ladina amanu ba ne lokacin da aka ce minal fajiri. Don haka ba zai rama ba, sai dai ya fara daga gobe. An fahimci wannan? Sharaɗi na biyu shine mutum ya zama ya balaga. Idan mutum bai balaga ba, to azumi ba dole ba ne a kansa. Da aka ce ya ayyuhal ladina amanu, duk da yayi imani amma ba da shi ake yi ba, bai zama kutiba ba. An fahimta? Sai dai ya zama wato yayi azumi ana so ne, mustahabbi ne, amma ba dole ba ne. Duk mutumin da bai balaga ba, namiji yake ko mace. An fahimta ko? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, ya ce rufi alqalamu an thalatha, an ɗauke alƙalamin rubuta laifi akan mutum uku. Ɗaya daga cikinsu shine al-ghulamu as-sabiyyu hatta yahtalim, yaro ƙarami har sai ya balaga. Don haka idan bai balaga ba, kaga ba an ɗauke alƙalami, ba za a rubuta masa laifi ba kenan, ko bai yi azumi ba, babu laifi a kansa kenan. To ya ake a tabbatar da cewa mutum ya balaga har wannan azumin ya hau kansa? Hanyoyi guda uku ne, da namiji da mace. Duk wanda ya yi ɗaya daga cikin uku to ya balaga, ba sai ya yi ukun duka ba, in ya yi ɗaya. Abu na farko shine mutum ya fitar da maniyi, sawa'un a cikin barci ko kuma a faɗake. In dai mutum ya ga maniyi ya fito, to mutum ya balaga. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu da yake tabbatar da mutum ya balaga shine mutum ya yi gashi, amma gashi mai kaushi a maransa, namiji yake ko mace, wannan ya balaga. Na maganan maniyi, abin da yake tabbatar da cewa mutum ya balaga shine saboda Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu. Sai Allah ya ware ya ce ‘yan ƙananan yara ba dole ba ne sai sun riƙa neman izini in za su shiga gida da ɗaki, amma kuma waɗanda wato ya zama wajibi sai sun nemi izini su ne yaran da suka balaga. Ya ake gane an balaga? Shine Allah ce idza balagal atfalu minkum al-hulum, idan yara suka kai lokacin mafarki. To ba mafarkin ba ne yake damuwa, idan har ya zama ya kai lokacin da ya fitar da maniyi. An fahimta? Abu na biyu shine idan mutum ya fitar da gashi. Ta ina aka tabbatar da wannan? Shine wato ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan ya zama alamar da za a gane yara sun balaga lokacin da aka zo yaƙin wato Banu Quraiza, waɗanda suka kai daman da za a iya cewa sun yaƙi musulmi, a yaƙe su, a kashe su, hukuncin kisa ya tabbata a kansu daga cikin Banu Quraiza. Ya ce a duba duk wanda aka ga gashi a maransa sai a tabbatar da haka. Wannan sai nuna cewa ashe mutum ana gane ya balaga ta wannan hanya. Hanya ta uku ita ce in mutum bai yi hakan ba amma sai zamana ya kai shekarun balaga. Ana iya samun mutum bai gama niyi ba kuma bai yi gashi ba, amma ya kai shekaru. To in ya kai shekaru shikenan. In kuma aka samu ɗaya daga ciki, ko da shekarun ba su kai ba, shikenan ya balaga. An fahimta?
Yaya ne shekaru? Nawa ne shekaru? Mazhabar Hanabila ta ce shekarun shine shekara 15. Mazhabar Malikiya da Hanafiya suka ce shekara 18. Su Hanabila da Shafi'iya suka ce shekara 15. Su Malikiya suka ce shekara 18 maza da mata. Hanafiya suka ce shekara 18 maza, mata kuma shekara 17. To wanne ne ɗaya za mu ɗauka? Wanda ya fi ƙarfi daga cikinsu shine waɗanda suke da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine masabar Hanabila da Shafi'iyya, waɗanda suka dogara akan hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa wato abin nan aradanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin falam yujizni wa ana ibnu 14 sana. Yace lokacin da aka zo yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo screening din suwaye suka kai ƙarfin da za su iya yin yaƙi. Yace sai wanda ya balaga kaɗai. Sai aka kawo masani, in ji Abdullahi bin Umar, ya ce ina ɗan shekara 14, sai Annabi ya ce ban balaga ba, zan yi yaƙi ba. Ya ce amma da aka zo baɗi, aka zo yawmal Khandaq, sai na ce masa na kai shekara 15, sai ya ce to ka kai yadda za ka yi yaƙi. Sai aka gane ashe an kai shekara 15 an balaga. Jama'a an fahimta? Wannan shine madogarar mazhabar Hanabila da mazhabar Shafi'iya, wanda yake nuna shekara 15 yana tabbatarwa. Su mazhabar Malikiya sun dogara ga yaushe ne hankalin mutum yake cika. Suka ce ana iya samun yaro dan shekara 15, 16, amma soko ne, ba zai iya gane, baya gane gaban rigarsa. Amma mutum ya kai shekara 18, to lalle wannan ya cika mai hankali. Shine ma'anan fa in anastum minhum rushdan. Suka ce ar-rushdu la yaktamilu li abun nan libni 15 sana, don haka so a wurin su ba sa tabbatarwa. Amma waɗannan da suke da dalili na hadisi, dalilin su yafi ƙarfi, wallahu alam. Waɗannan su ne abin da suka haɗu maza da mata. Sai mata suke da nasu su kaɗai, shine guda biyu: ko ta yi ciki, tana yin ciki ta balaga, ko kuma ta fara haila, tana fara haila ta balaga. Wannan ba a sa su wa maza ba saboda namiji baya ciki, ko namiji yana yi? Sannan namiji baya haila. Waɗannan dalilai guda biyu sun shafi mata ne. Don haka an haɗa, mata suna da alamomi guda biyar, maza kuma suna da alamomi guda uku. An fahimta? Don haka duk wanda ya balaga to shine wanda ya zama azumi ya wajaba a kansa. Amma in mutum bai balaga ba, to azumi bai zama wajibi ba a kansa. To shi ma nan akwai 'yar matsala, shine mutum an fara azumin Ramalana, shi kuma bai balaga ba. Don haka yau yana hutawa, da rana sai mafarki, sai mani ya fita ƙarfe 12 rana. Yaya za a yi? Yayi irin na wancan arnin kenan. Shi ma hukuncin su ɗaya ne, shi ma zai riƙe baki. Sannan aka zo watan Ramadana bayan ya wuce, waɗansu malamai suka ce zai rama, waɗansu suka ce ba zai rama ba. Zancen da ya fi rinjaye shine ba zai rama ba. Daga azumin gobe shine wanda zai ci gaba, ya zama wajibi a kansa. An fahimta? Sharaɗi na uku da yake tabbatar da wajibcin azumi, yawa yaro ƙarami ba wajibi ba ne ya azumi, amma sunna ce a rinka sa su suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, sahabbai suna sa yara su rinka yin azumi, har a rinka ƙoƙarin yaudarar su, ana nuna musu kamar ga abinci, ga abinci, ana jan lokacin su har su kai magariba, saboda wato a kwadaitar da su akan yadda za su saba. In mutum ya riga ya saba, ba zai ji wahala ba. Don haka ya kamata, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwadaitar da yara. Kuma yaro yayi yana da lada, kai ma da ka kwadaitar da shi kana da lada, amma bai zama wajibi ba. Kuma a rinka sa su daidai gwargwado yadda za su iya. In an ga yaro ba zai iya ba, ya tagayyara, to a ce masa ya karya, ko ya yi rabi, gobe sai ya sauran rabin, sai ya haɗa, sai ya zama guda. Abu na gaba cikin sharuɗan da ke wato tabbatar da cewa azumi ya wajaba akan mutum shine ya zama wato mutumin yana da hankali. Idan mutum baya da hankali, to azumi bai zama wajibi ba a kansa. Kowa kuma ya san me ake nufi da hankali. Kishiyarsa shine hauka ko kuma gushewar hankali. Idan mutum yana da ciwon hauka, to azumi bai zama wajibi ba a kansa, kuma ko ya yi azumin ma, azumin bai yi ba. Menene dalili? Shine Allah maɗaukinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalatha, daga cikin su akwai almajnunu hatta yafiq. Sannan daga cikin dalilai akan wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, duk aiki sai da niyya yake inganta. Mahaukaci kuma baya yin niyya, ta ya ma ya san me yake yi ballantana yi niyya? To kaga aikin ba zai inganta ba. Don haka in mutum bai da hankali, azumi bai zama wajibi ba a kansa, kuma in yi azumi ma bai yi ba. Wannan shine dalili.
To amma idan mutum yana da ciwon hauka, amma ciwon yana zuwa yana tafiya, kamar yau yana da hankali, gobe bai da hankali, to duk ran da yake da hankali azumi ya zama wajibi a kansa, ran da kuma yake da ciwon shikenan sai zama babu azumi a kansa. An fahimta? Haka kuma mutumin da yake da ciwon hauka sai warke da rana, to hukuncinsa ɗaya da waɗancan da muka faɗa. An fahimta? Sai kuma wanda shi ba hauka ya yi ba, amma hankalinsa ya gushe, ya suma, ya samu accident ko ya samu wani rotse, sai ya faɗi sai ya some, kuma da rana ana cikin azumi, ko kuma an yi masa allurar anesthesia za a yi masa aiki, sai ya gushe a cikin hankalinsa, an yi masa allurar nan da rana alhali yana azumi, to azumi ya karye ko yana nan? Azumi ya karye. Mutum yana gushewa a cikin hankalinsa, azumi ya karye. Amma idan ya ci gaba kenan har zuwa faduwar rana. Amma idan ya dan gushe sai ya sake dawowa cikin hankalinsa, ko ya suma sai ya farfado, ko ya farfadiya sai ya farfado, awa 1, awa 2, awa 3 da rana ya sake dawowa kafin a sha ruwa, to wannan niyyar tunda ya sake jaddada ta, alhali dama akwai ta a farko, an fara azumin da shi, to wannan azumin sa yayi. Amma ya ci gaba har rana ta faɗi, to wannan shi azumin ya riga ya rushe. Zai biya ko ba zai biya ba shine rigimar. Ba zai biya ba saboda baya cikin hankalinsa aka karasa. Don haka Allah ba zai dora masa ya biya abinda baya cikin hankalinsa ba, domin an ci gaba da azumin wa huwa ghairu mukallaf. Allah kuma ya dora azumi ne akan mukallaf, shi kuma ba mukallaf bane. Ana fahimtar wannan da kyau? Sharaɗi na gaba shine wato intifa'ul mawani, abubuwan da suke hana azumi ya zama ba su auku ba. In ɗaya daga cikin abin da yake hana azumi ya auku, to shi ma ya rusa sharaɗi. Ɗaya daga cikin abin da ke rusa azumi misali shine haila. To dole mace ta zama tana da tsarki, ko kuma nifasi, dole mace ta zama tana da tsarki. In mace tana cikin jinin haihuwa ko jinin haila, to wannan azuminta bai yi ba, kuma in ta fara ma azumin ya karye. Dole ya zama wannan sharaɗin ya tabbata. Waɗannan su ne sharuɗan da suke tabbatar da wajabcin azumi akan musulmi. An fahimce su? Sai abu na gaba shine da Allah ya ce ya alladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ce as-siyam. Menene yake tabbatar da as-siyam ya zama azumi ya cika? Shine sai azumin yana da rukunnansa sun cika. Rukunnan azumi guda biyu ne. Rukuni na farko shine niyya. Idan babu niyya babu azumi, kamar yadda in babu niyya a sauran ibada, ibadar ba ta yi ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Umar dan Khattab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka na musulunci da niyya suke tafiya. Don haka azumi ma yana cikin su. Idan babu niyya azumi bai yi ba. Ya ake niyyar azumi? Shine kamar yadda ake niyyar dukkan ibada. Kowace ibada ana niyyar ta ne a cikin ina? Zuciya. Ka kudurta cewa zan yi abu kaza, shikenan, shine niyya. Niyya tana da ɓangare biyu a zuciya. Bangare na farko shine ɓangaren aƙida. Bangare na biyu shine ɓangaren aikin. Bangaren aƙida shine ka kudurta a ranka cewa saboda Allah zaka yi abu. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu dina hunafa fa'budillaha mukhlisan lahu din. An fahimci wannan ko? Ka tuna cewa saboda Allah zaka yi. Bangare na biyu shine ka kudurta cewa zaka yi aikin, bambanci da wanda shi ba zai yi ba. Yanzu wanda yake halin tafiya, yana cikin tafiya, ya san gobe bai da azumi, gobe ma zai ci gaba da tafiya, ana hanya, kaga wannan bai ma yi niyya ba. Haka kuma macen da take haila, ta san gobe ma za ta yi haila, don haka bata da niyya. Dole kai ka bambanta tsakaninka da wanda yake da uzurin da ba zai yi azumi ba. Dole kai sai ka yi niyya a ranka cewa gobe zan yi azumi. Wannan jin cewa zan yi azumi gobe shine niyyar, ba wai sai ka faɗa a baki ba. In ka faɗa a baki ka ce na ɗaura niyyar yin azumi guda 30 ko guda 29 ko gobe zan yi azumi, kai ta faɗa a bakinka, alhali hankalinka bai je kai ba, ko bakinka ya faɗa ne, baka yi niyya ba. Ana fahimta? Don haka ba abin da ka furta a bakinka shine niyya ba, abin da ka tuna a zuciyarka shine niyya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyiti siyama min al-layli fala sawma la. Duk wanda bai yi niyya tun da daddare ba har gari ya waye, to bai da azumi. Don haka niyyarka dole ta zama kafin gari, kafin alfijir ya keto, ko kafin ka kwanta, ko bayan ka farka kafin alfijir ya keto, sai ka yi niyyar zan tashi da azumi. Shikenan, ka tuno a ranka cewa zan yi azumi gobe, shine ka gama niyya.
Jama'a, an fahimta? Don haka duk in aka yi azumi yanzu, in za a tashi yau, muna tsammani cewa za a ga wata, amma bai riga mun ji an ga watan ba, sai baka samu labari ba har ka zo kwanciya. To sai ka kwanta da niyyar cewa gobe in an ga wata zan yi azumi. Sai ka tashi da asuba ka makara, sai ka tashi sai ka ce maka an ga wata, kawai sai ka ci gaba, azumin ka yayi. Kuna fahimta? Amma in ka kwanta shiru kai ɗib kawai ka tafi, sai ka tashi da safe ka ce yaya? Aka ce ai an ga wata, ka ce tab. To wannan azumin za ka ci gaba da shi, ba za ka sha ruwa ba, amma sai ka rama shi saboda baka yi mene ba. Jama'a, an fahimta? In aka wuni yau aka yi azumi, to gobe kuma in za a tashi shi ma sai ka sake wata niyyar. Kowace rana tana da niyyarta daban. Don haka in ka zo shan ruwa, ai za ka ji cewa alhamdulillah, gobe ma zan ƙara. Wannan shine niyya. An fahimta ko? Ba wai dole sai ka tuno, sai ka ware minti 1 ka jira sai ka tuno azumin, ba shi haka ake yi ba. Kawai ka ji cewa gobe zan yi, shi kenan, shine azumi. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce tashi sahur shine shi ya ishe ka. Duk wanda ya farka ya yi niyyar yin meye ne sai kenan. Don haka ba sai ka faɗa ba, ba sai ka tuna wani abu na daban ba. An gane ko? Don haka niyya rukuni ne daga cikin rukunai guda biyu. Ɗaya daga ɗaya rukunin kuma shine al-imsaku anil akli wa shurbi wa sa'iril muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Shine kame baki da kame dukkan abin da ake iya karya azumi da shi tun daga lokacin da ake fara azumi, wato bayan ketowar alfijir, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Ka riƙe bakinka, ka riƙe gaɓoɓinka, ka ci gaba da yin azumin a hakan har zuwa rana ta faɗi. Wannan shine rukuni na biyu. An ji rukunai guda biyu na azumi. Dalilin da yasa wannan shine Allah maɗaukin sarki ya ce min alfajiri thumma atimmu siyama ila al-layl. An fahimci wannan da kyau ko? Waɗannan su ne rukunai. Allah ya ce ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abinda za mu yi tambihi a nan shine yanda Allah maɗaukin sarki ya ce saboda takawa aka ɗora azumi. To wannan shine babban abu jigo da ya kamata kowa ya kudurta a zuciyarsa. Tsoron Allah da yake cikin zuciyarka, da kwaɗayin bautar Allah, da jin cewa kana son wannan ibadar, da jin cewa kana ƙaunar ubangijin da ya sa ka wannan ibadar, wannan shi ya sa aka sa azumin. Don haka in aka rasa shi, azumin kaji yunwan banza. Duk wanda ya azumi ba tare da niyyar cewa ya bauta wa Allah ko ya kusanci zuwa ga Allah ko ya nemi ƙarin girma a wurin Allah ba, haka kawai shi dai kawai ya yi azumi ne don kawai an ce a yi, ya zo masa dole, amma inda ba don haka ba shi gaskiya da ba zai yi ba, ko saboda ya ga mutane suna yi shi ma zai yi. To in bai zama saboda takawa ba, azuminsa bai yi ba, domin Allah ya ce la'allakum tattaqun. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce za a yi azumi a cikin waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Waɗannan kwanaki su ne kwanakin Ramadan. A cikinsu ne kawai ake yin azumi. Shine a ayar ta gaba ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A cikin waɗannan kwanakin ne ake yin azumi. Wannan ya nuna cewa duk wanda ya azumi ba a kwanakin ba, to azumin sa bai yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn. Kada ku yarda ku fara azumin Ramadana, wato tun kafin Ramadanan ya fara da kwana ɗaya ko biyu, kar ku yarda ku yi haka. Illa abun nan, illa rajulan kana yasumu sauman falyasumhu. Sai dai in wanda ya fara wani azumi a jere a baya, kana azumin kafara, to zaka iya har da yau ma, ko kana wani azumin da ka fara na ramu, ko kana iya har da yau. Amma in ba haka ba, kawai na nafila kawai ka yi setin yau ka yi ko jiya ka yi, sai an zo a hada da Ramadana. Manzon Allah sallallahu ya hada wannan, ya hana wannan saboda a raba sauran kwanaki na daban na ayyamun ukhar da ayyaman ma'adudat. Allah ce ayi azumi a cikin kwanaki kididdigaggu. Jama'a, an fahimta? Ya ake tabbatar da waɗannan kwanaki ƙididdigaggu sun shiga a fara ƙirga su? Shine idan an tabbatar da wata Ramadana ya shiga. Ta ya ake tabbatar da wata Ramadana ya shigo? Ana tabbatar da shi ne ta hanya guda biyu. Hanya ta farko ita ce a ga watan Ramadana a sama ya bullo, a samu mutum ɗan adam ya gan shi, ba ganin na'ura ba, ba kuma ganin ƙidaya ba, mutum ya gan shi. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an gan shi.
Wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku ajiye azumi idan an gan shi. Don haka sai an ga jaririn wata. Ana fahimta ko? Wannan shine hanya ta farko da ake tabbatar da azumi ayyaman ma'adudat sun shiga. Hanya ta biyu da ake tabbatarwa shine ya zama ba a gan shi ba sai aka kai kwana 30 a kidayar watan Sha'aban. Kamar yanzu yau muna 29, sai ba a gani ba sai aka kai gobe aka yi 20, aka yi 30, to an gama, ba za a ƙara ba. Kamar yadda kuka sani, Saudi Arabia kidayar mu da su a wannan shekarar ta bambanta. Su yau ne 30 ga wata, jiya sun yi 29 sun duba ba su gani ba. To yau da suka yi 30, ba yadda za a yi a yi 31, saboda kwanan watan musulunci kwana 30 ko 29 ne, ba a yin 28, ba a yin 31. An fahimta ko? Don haka in aka tabbatar da cewa an gani, sai a shiga ayyaman ma'adudat. Idan ba a tabbatar da an gani ba sai aka cika kwana 30, to daga nan shi ma an shiga ayyaman ma'adudat. An fahimta ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi azumi idan kun ga wata, fa idza ghubbiya alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Idan wani abu girgije ko wani abu ya toshe muku ba ku gani ba, to ku cika kwanakin Sha'bana ya zama 30. Wannan shine tsarin da musulunci ya ajiye dangane da shigan watan Ramadan. An gane ko? Yaya ake tabbatar da wata an gan shi domin a ɗauki azumi? Shine a samu musulmi ko da mutum ɗaya ne adili ya gani, ya sanar da shugaba, shugaban kuma ya sanar cewa a ɗauka, shikenan. Ko da mutum ɗaya ne musulmi. Don haka in aka zo ganin wata ba wajibi ba ne sai ka ji an ce an gani a Sokoto, an gani a Kaduna, an gani a Gombe, an gani a Bauchi. A'a, na mutum ɗaya a gari ɗaya a ƙasa ɗaya ya ishi dukkan al'ummar musulmi na wannan ƙasar. An fahimta ko? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa, kamar yadda hadisin Jabir ya tabbatar, an duba wata sai ba a gani ba. Da aka duba ba a gani ba, har an yi niyyar cewa gobe za a kwana ya zama 30, sai ga wani mutumin ƙauye sai zai ce ni na ga wata. Sai aka kawo shi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce a tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, kai musulmi ne? Ya ce ni musulmi ne. Sai manzon Allah ya ce kowa ya tashi da azumi. Mutum ne suka ba da shaida? Mutum ɗaya, saboda ya yarda da shaidarsa, amma sai da annabi ya yi bincike a kansa. Don haka a yanzu ma duk wanda ya ga wata sai ya sanar da shugaba, sai shugaban ya yi bincike ya tabbatar da mutumin ya kai a karɓi shaidarsa. A zamanin su zamani ne wanda ba a ƙarya. Iya abin da ake nema, ko arna ma su ba su ƙarya a da. Iya abin da ake nema shine ka zama kawai kai musulmi. Abu Sufyan ya ce lokacin da shi ba musulmi ba ma, ya ce yana so ya yi ƙarya, amma ya tuna tun da yake a duniya bai taɓa yin ƙarya ba, kada ya yi ƙarya ya ɓata rekod ɗinsa, sai ce ba zai yi ba. To shi yasa mu yanzu ko ka ce kai musulmi ne sai an yi bincike, saboda ana so a ga cewa kai adili ne. Adili kuma shine mutumin da baya ƙarya. Waɗansu malamai suka yi rangwame suka ce a'a, shine wanda yake ƙarya sau ɗaya a shekara. To in aka samu shaida mutumin shi adili ne, amma shugaban bai yarda da adalcinsa ba, kuma bai ce a yi azumi ba, to ba za a yi ba. Jama'a ana fahimta? Don haka in mutumin ya gani, azumin bai zama dole ba tukun sai in shugaba ya karɓa. Idan mutum ya gani baya yin azumi shi da kansa. Hadisin Abdullahi bin Umar shi yake tabbatar da wannan. Tara annasul hilala fa akhbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu. Yace mutane an yi ta neman ganin wata, sai kowa bai gani ba sai ni na gani, in ji Abdullahi bin Umar. Sai bai ɗauki azumi ba, ya ce sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, sai Annabi ya ce ayi. Ashe an yi azumi ne don Annabi ya ce ayi, ba don Abdullahi bin Umar ya gani ba. Don Abdullahi bin Umar ya gani ne ya ce wa Annabi ya gani, Annabi ya ce ayi. Don haka wanne ne a ƙarshe sa aka yi azumin? Faɗar Annabi ya sa aka yi ko kuma ganin Abdullahi bin Umar? Don haka kuma yanzu shugaba da yake ba da sanarwa a nan Najeriya cewa an ga wata shine wa? Shine sarkin musulmi, Sultan. Don haka sai lokacin da Sultan ya ce a ɗauki azumi kafin a ɗauki azumi, ko kai ne da gululun idonka ka gani, sai mu ce Allah ya saka da alheri, amma kai ma azumi bai zama dole a kanka ba, ballantana kuma ka sa matarka ko ɗanka ko makwabcinka ko kuma ka sa 'yan ƙungiyarka su yi azumi. In kai haka ka saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau.
Wani zai iya cewa to idan mu nan ba mu gani ba, ko sarkin musulmin mu bai gani ba, amma sarkin musulmin wasu musulmin ya gani kuma ya ce a yaya, za mu yi amfani ne da sarkin musulmin mu ba sarkin musulmin wasu ba. Haka ne sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar. Hadisi ne cikin Sahihu Muslim. Abdullahi bin Abbas a lokacinsa, Allah ya ƙara yarda a gare shi, sai wani da ake ce Kuraib ya yi tafiya zuwa ƙasar Sham daga Madina. Da ya je har Lamarana ta kama, sai aka ga wata a daren Juma'a, sai aka fara azumi. Tsakiyar azumi ana fara azumi sai ya dawo, sai ya iso Madina ana cikin azumi. Sai Abdullahi bin Abbas ya tambaye shi, sai ya ce, yaushe kuka ɗauki azumi a Sham? Sai ce ranar Juma'a. Ya ce mu kuma a nan ranar Asabar muka ɗauki azumi, kun riga mu ɗauka. Sai ce an ga wata ne? Ya ce an gani, ni ma na gani da idona. Kuna fahimta da kyau? Ya ce ka gani? Ya ce to mun gode. Ya ce mu kan sai ranar Asabar muka gani, don haka kuwa za mu ci gaba da yin azumi har sai mun cika iya kwana 29 mu cif. In mun ga wata mu sha ruwa, in kuma ba mu gani ba mu kai kwana 30. Ba za mu yi amfani da naku ba, ku da kuka riga mu. Allah ya karɓi naku ya karɓi namu. Ya ce a'a, ba za ka yi amfani da ganin watan can ba? Ya ce ba zan yi amfani da ganin watan can ba, saboda ba haka ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Ya koya mana kowane gari su yi amfani da ganin watan kansu. Jama'a an fahimta? Don haka Saudi Arabia ba za mu yi amfani da ganin watan su ba har sai sarkin musulmin mu ya ce mana mu yi amfani da ganin watan da muka gani a nan Najeriya. An fahimci wannan da kyau? Sai dai in shi ya ce mana mu bi na Saudi Arabia sai mu bi. In shi ya gani sai ya ce mun yi amfani da ganin su, shikenan. Amma in ya ce za mu yi amfani da na ƙasar mu, to da na ƙasar mu za mu yi amfani. Ana fahimta da kyau? Akwai ƙasashen musulmi da su suke amfani da na Saudi Arabia. In suka je an gani, su ma sun gani, sai su huta. Amma mu a ganin mu ba mu gaji ba, ballantana mu huta. Za mu duba da kanmu, sai mun gani kafin mu ɗauka, sai mun gani kafin mu ajiye. Jama'a an fahimta? Kuma in mun ganin ba ganin ɗaiɗaiku a cikin mu ba, sai abin da shugabanmu ya bayar. Saboda in ka gani, in ka bayar da cewa ka gani, ai sai an yi bincike a tabbatar da cewa kai wanda za ka karɓi shaidansa ne. Saboda irin zuƙi ta mallan da ake a Najeriya, kai kanka ka sani, wallahi in aka bar azumin mu a hannun waɗansu, har kawai wani in ya bushi iska an yi 27 ma ya ce ya ga wata. Saboda na ji wani ma da yana cewa shi gaskiya akwai tsananin zafin rana, yana so a aika ma sarkin musulmi a ɗan ɗaga, a ɗan kai mu ɗan gaba kaɗan. Inda za a bar al'amarin haka, ai kaga addini zai zama abin wasa. Saboda haka dai za a yi amfani ne da ganin watan kowace ƙasa. Wannan shine abin da ya tabbata, saboda Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa wuraren fitan wata na wurare yana bambanta daga lokaci zuwa lokaci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. Idan kuma ba a gani ba sai a cika kwanaki 30. An cika kwanaki 30 shikenan. Wannan akan ɗaukan azumi kenan. Amma aka zo ajiye azumi, to ba a ajiye azumi har sai wato an ga, sai an samu shaidar mutum biyu akalla. Mutum ɗaya baya iya wadatarwa akan a ajiye azumi, mutum ɗaya yana wadatarwa akan a ɗauka. Amma aka zo ajiyewa sai an samu mutum biyu. In ba aka ba dole a cika kwana 30. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan shine abin da aka fahimta daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah madaukin sarki ya ce ayyaman ma'adudat, za a yi azumi a cikin kwanaki ƙididdigaggu waɗanda mun faɗi yanda waɗannan kwanaki suke tabbatuwa. Sai Allah madaukin sarki ya ce faman kana minkum maridan, wanda waɗannan kwanaki suka zo suka same shi yana da uzuri. Sai Allah ya faɗi uzuri guda biyu, uzurin rashin lafiya da kuma uzurin tafiya. A can gaba kuma wa alladhina yutiqunahu, sai magana akan wanda yake da uzuri na tsufa ko uzuri na lalurar da ba ta kawuwa. Waɗannan suna ake ce musu ashabul a'zar. Wannan ya kawo mu gaba na gaba, shine menene uzurin da yake iya sawa a ce an saukar da azumi a kanka ba sai ka yi ba. An fahimta? Uzuri ne guda shida. Uzuri na farko shine uzurin tsufa ko abin da ke kama da tsufa, shine ciwon da baya warkewa. Tsoho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama ai akwai abu biyu da ba su da magani, mutuwa da me? Da tsufa. Ko akwai maganin tsufa? Wa man nu'ammirhu Nan kusu fil khalqi. Saboda haka duk mutumin da ya tsufa dole dole ya ci gaba da yin baya baya baya. In mutum yana shekara 80 ba zai iya azumi ba, in ya sha ruwa sai ya jira ya kai 81 sai ya rama? Ai ba zai yiwu ba. In ya kai 81 kuma sai ya daɗa rushewa. Saboda haka ba zai, sai aka ɗauke wa wanda yake da uzuri na rashin lafiya a ina na tsufa. Haka kuma wanda yake da alaƙa da shi, kamar wanda yake da ciwon da shi ma perpetual ne, ciwon da yake muzmin wanda ba warkewa, wanda duk yake da ciwon da baya warkewa, ciwon ulcer da ba zai warke ba, banda wanda zai warke. Wanda zai warke sai ka jira sai ka warke karama, amma wanda ba zai warke ba shikenan, to da kai da tsoho iri ɗaya. Sai a ciyar a madadin kowane azumi ɗaya, sai a ci da miskini guda. A madadin azumi biyar sai a ci da miskini biyar. An fahimta ko? Ya ake ci da su shine likulli miskinin nisfu sa, rabin sa'i. Kamar kawai dai in abu yanzu da ake yi, kawai ka ɗauki awo kwano ɗaya, mudu ɗaya, irin ƙaramin kwano ɗin nan, in aka auna da shi shikenan ya kai hadda ɗan ƙari ma kaɗan. Sai ka bayar akan kowane azumi ɗaya, sai ka ba da miskini guda. Za ka iya ka haɗa azuminka guda 30 ko 29, in aka gama sai ka ci da miskini 30 a lokaci guda. Za ka iya kullum azumin yau sai ka ba da mutum guda har a gama. Za ka iya ba da abinci ɗanye kamar yadda muka faɗa, shinkafa ko masara ko dawa ko abin da ake ci a garin ku, in garin kwaki ne sai ka bayar. Ko kuma ka ɗauki dafaffen abinci sai ka ba da mutum ya ci ya ƙoshi. In ka kira miskini, an fahimta, sai ka ɗebo abincin gidanka sai ka ba da miskini ya ci ya ƙoshi, shikenan a madadin azuminka na yau kenan. Abincin rana ko abincin dare duk yayi, amma ban da breakfast. Abincin dare ko abincin mai rana. Haka kuma mutum yana iya ba da abinci ɗin ro ɗinsa, ɗanye kenan, sai mutum ya je ya sarrafa shi kuma sai ya dafa. Darasi biyu za mu yi a jere. Don haka an fahimci wannan ko? In mutum ya yi wannan a madadin kowane wato azumi guda, to shikenan ciyarwarsa ta yi. Abu na biyu, wato uzuri na biyu da yake iya sa a ce an ɗauke maka azumi, kamar yadda wannan aya ta nuna, shine uzurin rashin lafiya, uzurin ciwo kenan. Kowa kuma ya sani wannan yana iya kama kowa. Uzuri na ciwo wanda zai iya sa azumi ba za ka iya ba, ko kuma za ka yi da tsananin wahala ta yadda idan ka yi azumin zai sa ciwon ya ƙaru, ko zai sa wani sabon ciwon ya bullo, ko zai sa ciwonka ba zai warke ba da wuri. Wannan shine ai wahala ko? To duk wanda yake da wannan ya halatta ya sha ruwa, sai in ma ya fara azumin ya shiga cikin wannan wahala sai ya karya, daga baya sai ya rama, ko kuma in yana cikin ciwon sai ba ma zai ɗauka ba. Amma mun ce ciwon da zai iya sa ka wahala, amma ciwon ɗan yatsa ko ciwon ido ko kana mura, ai shi ma duk ciwo ne. Wannan ya kai a karya azumi? Bai kai a karya azumi ba. Maridan aw ala safar, ko kuma mutum yana halin tafiya, shine uzuri na uku. Mutum yana halin tafiya, shi ma Allah ya ce ya halatta ya karya azumi. Tafiyar da ta kai a yi ƙasaru irin na sallah, tafiyar da ta kai a yi ƙasaru ita ce tafiyar da take da nisan da mutum zai ji cewa wannan tafiya ne, ba yawon shaƙatawa na gari ba. Duk tafiya na yawon shaƙatawa ko ya kai kilomita 100 ne a cikin garin ku kana ta tafiya, saboda akwai manya-manyan biranen da za ka yi tafiya kilomita mai yawa kuma baka kai ƙarshen garin ba, kana ta tafiya, to wannan duk bai sa ka ba zai sa ka kai ƙasar ba, har sai in ka fita daga garin, ka bar garin, za ka je wani garin kuma ya zama da niyyar tafiya, to wannan za ka iya yin ƙasar. Jama'a an fahimci wannan ko? To kuma ya halatta irin wannan halin ka iya ajiye azumi idan ya zamana a cikin tafiyan nan akwai wahala ta yadda in ka yi azumi za ka wahala, za ka jikkata, to ya halatta sai ka ajiye azuminka. Da yaushe ne ake ajiye azumi? Shine in ka fara tafiya ka bar garin, kana fita ka daina ganin gidajen gine-ginen garinku, daga lokacin ne zaka iya fara kasaru. To daga lokacin kuma zaka iya ɗauko kwalbanka na Coca-Cola wanda dama ka ajiye sanyi, sai ka fasa kawai, sai ka tuttuɗa ka ci gaba da tafiya, in dai ka ga cewa wannan tafiyar za a wahala a cikinta. Amma farko za ka ɗauki azumi ko da kana da niyyar tafiya.
Wasu malamai suna da fahimtar zaka iya tun daga farko ma, tun da kayi niyya kawai sai ka karya azumi. To ai baka riga ka fara tafiya ba. Allah kuma ce faman kana minkum maridan aw ala safar, kai kuma lasta ala safar, tunda yanzu baka fara tafiya ba. Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, kai kuma shahida minkum shahara, don haka dole ka ɗauki azumi. In ka fara tafiyar lalura ta zo, kamar yadda in kana da niyyar zaka yi tafiya zaka iya fara ƙasar tun daga ɗakin ka, ai sai ka fita. To wannan ma shi ma sai ka fita kafin daga baya a fara. An fahimci wannan? Ya halatta mutumin da yake tafiya ya yi azuminsa in ya ga zai iya, an gane ko? Amma in tafiyar ta zama akwai wahalar da zai jikkata, to wannan musamman in dai zai sa ya kai kansa ga halaka ko ya jawo kansa cuta, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum in ya haka ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka karya azumi in dai zaka cutu. Wannan shine uzuri na uku, uzurin tafiya. Shi ma in ka sha ruwa bayan azumi sai ka rama, fa iddatun min ayyamin ukhar. An fahimci wannan da kyau? Idan mutum yana halin tafiyan, kafin ya isa garin zai iya sha ruwa. In ya isa garin yana bako ma, kwana ɗaya, biyu, uku, hudun da zai yi, shi ma ya halatta ya sha ruwa idan yana da hidimomin da za su iya sa shi ya wahala, tunda shi bako ne, yana neman abun sahur babu, ga gwauranci, ga bakunta, abun yayi yawa, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Don haka sai ya sha ruwa abinsa duk kwana ukun da zai ba wai dole sai in kana cikin tafiya kawai ake shan ruwa ba, ko ana zaune a garin ma ana iya. An fahimta? In dai kana matsayin bako. Amma inda kake matsayin bako kuma matafiyi, duk inda ka je garin da ka je zama ne, to ba kasaru kuma babu ajiye azumi. Wanda ya zo nan jami'a ya zo yin makaranta, ya zo ne, in ya bar gari, in ya bar garinsu ya dawo makaranta, za a ce ya dawo makaranta ko za a ce ya zo makaranta? Ya dawo. Don haka nan wurin zama ne ko wurin bakunta? Wurin zama ne. Don haka ba kasaru a nan kuma ba ajiye azumi. Kun ji da kyau? Duk wanda ya tafi makaranta ya je zama ne, ba ya je bakunci ba. Shi yasa in ya bar gidansu za a ce ya koma makaranta, ba za a ce ya je makaranta ba. Wanda zai je ya yi dai ya je ya dawo shi ne ake ce ya je. Amma kai da ka je zama, to ba kasaru. Duk waɗanda suke irin wannan kasarun a cikin ku su daina, sakaci ne. In ka ce ya halatta ka yi kasaru, to sai ka ce kuma ya halatta ka daina azumi kenan. Saboda duk inda ya halatta a yi kasaru, a ya halatta a ajiye azumi. To ka ko ba za ka ce ya halatta ka ajiye azumi gaba ɗaya ba za ka yi ba saboda kana ATBU, School of Engineering. An fahimta? Uzuri na gaba shine wato uzuri na jinin haila ko nifasi. Za mu ɗan dakata a nan, wannan zai canza kaset, akwai sauran karatu. Bismillah. Shine jinin haila na mace ko jinin nifasi. Waɗanda duk suke da wannan, to su ma suna da uzurin da za su sha ruwa. Idan mace ta ɗauki azumi sai haila ta zo, shikenan za ta ajiye azuminta, kuma ba za ta ci gaba da riƙe baki ba, sai ta ci gaba da cin abincinta. An gane ko? Kuma wannan azumin za ta zo ta rama shi daga baya. Haka kuma wadda ta haihu, jinin biki shi ma yana hana azumi, shine uzuri na gaba, kuma ba ta da laifin komi. Kuma duk wadda take da haila ya kamata ta ci abincinta iya son ranta, kada ta zauna tana wani nuku-nuku, kada ta zauna tana cutar da kanta har wato kada ta cutar da kanta ta yadda za ta zauna da yunwa, ya zama ita bata yi azumi ba kuma ita bata sha ruwa ba. An gane ko? Kai dai abin da ake so ga mutum shine, tunda abu sha'ira ce ta musulunci, azumi a cikin watan Ramadan, to mutum sai ya dan buya in ya zo lokacin da zai sha ruwa. An gane? Mutane suna azumi, to saboda ka riƙe mutuncinka sai ka dan saka ya haka, dan sake labule, sai a ci abinci. In baka da lafiya ko mace tana haila ko daga cikin wayannan ma'abota uzurin, sai mutum ya dan shiga sai ya ci abincinsa, sannan ya fito kuma ya ci gaba da tasbihi, a ɗauka har da shi ake azumi. Uzuri na gaba wanda yake iya sa a ce mutum ya karya azumi kuma bai yi laifi ba, shine mutumin da yana da lafiya kuma ba haila yake yi ba, amma kuma ba zai iya azumin ba, kuma ba matafiyi ba ne, amma tsananin kishin ruwa ya dame shi, tsananin yunwa ya dame shi, ta yadda in ya ci gaba to za a rasa ɗaya, ko dai a rasa azumi ko a rasa shi.
To gara rasa ɗaya, wanne ne za a rasa? Yawwa, saboda da shi da azumi wa yake yin wani? In aka rasa azumi shi zai iya yin wani daga baya, amma aka rasa shi azumin zai iya yin sa? Yawwa, saboda haka sai ajiye azumi kawai. Na faɗi wannan ne saboda akwai mutanen da suke shiga hali na ƙaƙanika yi, kamar yanzu musulmi wanda ya musulunta yanzu bai saba da bai taɓa yin azumi ba, kawai irin wannan zafin ranar ka ce masa gobe ya fara. Sannan akwai ƙasashen da azumi yana bala'in musu wahala. Na ji kun ji shekaru 3 ko 4 da suka wuce wani tsananin zafin rana da aka yi a Asia, musamman Pakistan da India da Nepal, wannan ɗan yankin aka yi wani tsananin zafin rana da ya sa in kana tafiya da takalmi ka taka kwalta za ka ji ka nitse, kwalta ta zama kamar taɓo, kuma ba ruwa gaba ɗaya, ruwa na dam da ko ina ya ƙone. To aka ga wannan dole ka ce musu kowa ya ajiye azumi, saboda in mutum ba azumin ake ba ma ana mutuwa saboda rashin ruwa. To ɗan abin da ka samu za a ɗan sha saboda tsananin zafin rana, wannan za ka ce kawai a daina azumi. In Allah ya kawo sanyi sai a yi ramalanin, sai ta ɗanyi a ɗanyi adjusting ɗinta a kai ta can gaba. Amma wanda ya ga zai iya sai ya yi. An fahimta? Yawwa, haka mutumin da yake aikin wahala, mutum ya je ya yi leburanci yana neman halal ɗinsa, ya ji ya wahala ya wahala, ƙarfe 4 ya yi kawai sai ya zama ya yanke kyat, ya yi collapse, ya ɗan yi haka sai ji kamar bayi nan sai ya dawo. To kaga wannan akan kafin ya sake tafiya ya zama bai dawo ba, to kawai ya ɗauki fiya wata ɗaya ya tura ya je ya ɗan yi daidai, shikenan a samu abin da ya sauka. Kun Allah ya sa an yi lafiya a yi azumi. Jama'a an fahimci wannan da kyau ko? Kar mutum ya ɗaya bari ya mutu. Amma wannan abin da na faɗa, na faɗa ne wa waɗanda suka ji kaman za su mutu. An ji da kyau? Yawa, ba kowa da kowa ba ne, sai wanda ya ji kamar zai mutu. In ka ji alaman mutuwa. Allah ya kyauta. Akwai mutanen da asalinsu malalata ne akan azumi. Yanzu muke taɗi da iyalaina akan zaman mu a Malaysia. Duk wanda ya zauna a Malaysia ya san yadda suke malalata ne akan azumi, saboda sun saba da makan makan abinci koyaushe. To tun daga lokacin da aka yi sallar la'asar za a jera abinci, mutum ya zai zauna a gaban abincin ya kai na kallo, in an jima ya dan buɗe ya sake rufewa, tun ƙarfe 4 yana haka. Kuma can ba a mangariba sai ƙarfe 7:30. Mutum yana jira yana sake dubawa, yana duba agogo, awa nawa za ka yi kana jira? Shi yasa irin wannan sai ga ɗan kaɗan ya mutum ya ce ya ji alamun mutuwa sai ya karya azumi. To ba irin wannan nake nufi ba, ba don mutum malalaci haka kawai ba, a'a, mutumin da ya ji da gaske ba zai iya ba. An fahimta? Ba za ka jefar da sana'arka kwata-kwata saboda za ta hana ka azumi ba, domin dole ka nemi abin da za ka ci. An gane ko? Wanda muka faɗa mai tafiya ɗin nan, idan ya zama kullum a cikin halin tafiya yake, shi ma ya halatta. Kamar direbobin manyan motoci, yau tafiya gobe ma tafiya, haka zai share wata, shikenan kullum yana da uzuri, ya halatta. An fahimta ko? Sai ya zama shi ba zai riƙa yin azumi ba sai lokacin da yake hutu ko kuma lokacin da azumi ba wahala. An gane ko? Kamar sai bari cikin sanyi ko da yana tafiyan in ga zai iya sai, amma halin tafiya kullum yake kuma akwai wahala, to ya halatta kullum ya sha ruwa abinsa. Sai mutum na gaba da yake da uzuri shine mai ciki da kuma mai shayarwa. Mai ciki ita ce wadda take da cikin da bata riga ta haifa ba. Mai shayarwa ita ce ta haifa amma tana ba wa yaron mama. Wadda ta haifi yaro amma ba ita take ba wa yaron mama ba, ana ba shi madara ne banda ita ciki. Kun ji wannan da kyau? Sannan mai cikin da cikin bai riga ya kai ya fara bata wahala ba banda ita a ciki, ta je an yi test an ce pregnancy positive, ana na ana dan dariya, shikenan gobe ta tashi ba azumi, ba haka ba ne. Sai wadda ta ji cewa azumi zai ba ta wahala sosai, kamar yadda marar lafiya rashin lafiyan da zai bashi wahala ne kadai aka yadda ya karya, to haka ita ma sai cikin da zai ba ta wahala ko ya ba da ɗanta wahala. An fahimta ko? Haka Imamul Bukhari ya faɗa a cikin sahihinsa wanda ya ruwaito daga Ishaq da Ibrahimun Nakha'i cewa sun ce alhamilu wal murdi ya khafani ala takhafani ala nafsihima aw ala waladihima tuftirani wa taqdiyani. Za su sha ruwa idan suna jin tsoron cutuwa Akan kansu ko akan ɗan. An fahimta ko? Don haka ba kowace mai ciki ba ce, sai mai cikin da za ta tsananin wahala, amma ba ka ba kowace mai ciki ma dolenta ta yi azumi. Haka kuma kowace mai shayarwa dolenta ta yi azumi. Tunda muka ce mai mura zai yi azumi, to kaga ballantana mai shayarwa ko mai ciki. Sannan kuma idan suka sha azumin nan, to menene hukuncin su daga baya? Shine wanda aka yi saɓani kashi uku. Waɗansu malamai suka ce za su rama azumin su ne kaɗai. Ta sha ruwan azumi guda 5 ko guda 10 ko duka watan, saboda tana shayarwa kuma yaronta ba zai taɓa samun ruwan mama ba sai in ta sha ruwa ko ta sha salala. To wannan sai ta shan salalanta, ta ba da yaronta mama, amma ana bin ta bashin azumi. Haka kuma mai ciki da ba za ta iya azumi ba, to ita ma daga baya sai ta zo ta rama, in ji waɗannan malaman suka ce rama azumin kaɗai za ta yi. Wannan shine ra'ayin wanda muka ƙirga ɗazu, Ishaq ibn Rahuya da Ibrahimun Nakha'i da da yawa daga cikin tabi'ai, al-Imam al-Auza'i, da kuma shine masabar Imamu Ahmad ibn Hanbal, cewa za su rama azumin su ne. Shine kuma fahimtar Imam al-Bukhari kamar da ya faɗa cikin sahihinsa, azumin ne kawai za su rama, saboda hukuncin su hukuncin marar lafiya ne. Marar lafiya ko Allah cewa yayi fa'iddatu min ayyamin ukhra. Sai masaba ta biyu ita ce masabar waɗanda suka ce za ta rama kuma za ta ciyar. Za ta rama kuma za ta yi mai? Za ta ciyar. Suka ce dole a ɗan basu, a ɗan ɗora musu wani penalty, saboda su ai ba kaman asalin marar lafiya ba ne, uzurinsu bai kai na wanda yake kwance a gadon asibiti ba. Tunda tana yawonta tana harkokinta, ita dai kawai za ta sha wahala ne, sai aka ce ta sha ruwa. Sai suka ce to dole tana kamar wa alal ladina yutiqunahu ne, kuma ga ta kuma tana kama da marar lafiya, don haka sai a haɗa mata na yutiqunahu fidyatun da kuma maridu fa'iddatun, sai a haɗa mata duka biyu. Kun fahimta? Wannan ita ce masabar Malikiya, ita ce masabar Hanafiya, ita ce masabar Shafi'iyya ma, cewa duka biyun ne za a haɗa musu. Sai dai sun ɗan bambanta. Kamar Malikiya suka ce idan ta sha ruwa don kanta ne kamar mai ciki, za ta rama ne kaɗai. Idan ta sha ruwa don ɗanta ne kamar mai shayarwa, to za ta rama kuma za ta ciyar. Waɗansu kuma suka faɗi akasin hakan. An fahimta? Wannan shine dalilinsu. Sai masaba ta uku ita ce fahimtar Abdullahi bin Umar da kuma Abdullahi bin Abbas. Suka ce ba za su rama ba, ciyarwa kaɗai za su yi. Ba za su rama ba, me za su yi? Za su ciyar ne. Su sai suka jingina su da tsoho, su ne wa alal ladina yutiqunahu, shi kuma Allah cewa ya fidiyatun ta'amu miskin. Kun ji kowa da fahimtarsa ko? To wanne ne daidai a ciki? Wanda ya fi daidai a ciki shine dole za ta rama, dole za ta rama azumi. Saboda in ka ce za ka yi a cikin Alkur'ani, Allah bai faɗi mai ciki da mai shayarwa ba. Allah ya faɗi marar lafiya kuma ya faɗi tsoho, ba faɗi marar lafiya da mai ciki ba. Amma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mai ciki, ya faɗi mai shayarwa. Hadisin Anas dan Malik, inna Allah wada'a 'anil musafiri siyam, ay inna Allah wada'a 'anil musafiri shatra siyam, shatra as-salah, wa wada'a 'anil musafiri wal murdi'i wal hamili as-siyam. Yace Allah ya ɗauke rabin sallah wa matafiyi, haka ne ko? Allah kuma ya ɗauke azumi ga matafiyi da mai ciki da mai shayarwa. Sai Annabi ya haɗa matafiyi da su. Matafiyi kuma a cikin Alkur'ani Allah ya haɗa shi da waye? Da marar lafiya aiko. Sai suka ce to tafiyar ɗaya ce, tunda aka haɗa su da matafiyi, matafiyi kuma dama in yazo zai rama ko ba zai rama ba? Kamar yadda marar lafiya ya ce wa alladhina ay faman kana minkum maridan aw ala safarin fa idda. Sai ya ce to tunda Allah, wannan hadisi ingantacce ne a cikin Sunan, Albani ya inganta shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da matafiyi, kuma matafiyi rama zai, to su ma dole za su rama. Wannan dalilin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Waɗanda suka ce za ta ciyar ne kaɗai, wannan fatawar ba ta da dalili na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai dogaransu shine wa alladhina yutiquna fidyatun, kuma Allah ba shine yake mai ciki hukuncinta ɗaya da tsoho ba, saboda Allah bai faɗi mai ciki ba ma. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mai ciki tare da matafiyi, matafiyi kuma rama zai ko ciyarwa zai? Don haka mai ciki dole ta rama, kuma mai shayarwa ma dole ta rama. An fahimta ko? Sannan in za ka yi la'akari da kiyasi, Lalurar da ta sa aka sa suka sha ai bata kai na marar lafiya ba, amma marar lafiya ma aka ce ya rama, to ya su kuma za a ce kar su rama? Da ramawa da ciyarwa wanne ne fi sauƙi? Ciyarwa ba ya fi sauƙi ba. To ta ya marar lafiya da aka ɗaura masa ruwa a asibiti sai an ɗaga sai an kwantar, an ɗaura masa jini, a ce sai ya rama, amma ita ƙatotuwa tana yawo tukur-tukur, da rana bata iya azumi ba, amma da daddare ta yiwu ta ɗan samu ɗan harka ma, amma a ce kuma ita ba za ta rama ba, kawai sai dai ta ciyar. Ai arhan ta yi yawa. Don haka in an ce marar lafiya dole sai ya rama, to dole ita ma a ce sai ta rama. Kada wata mai ciki ta sake yin tambaya cewa ta ya za ta yi ta ciyar. Maganar ciyarwa babu shi akan ki, dole ki rama azumi. In suka je haka shi zai sa su riƙa yin azumi su ma huta da batun ramawa, sai dai in sun ga cewa ya fi ƙarfin su ne azumin kafin su ajiye. Allah ya sa mu dace. Mai uzuri na gaba wanda azuminsa ko da ya karya bai laifi ba shine wanda aka tilasta shi wajen karyawa. Aka za ka nuna maka bakin bindiga, aka ce ko ka karya ko a harbe ka, wanda za ka zaɓa? A ga ta malam, yi aniya ka karya, karyawan ma kabas, ka karya ka ci abinka iya isanka, kana ci kana astaghfirullah akan a kashe ka. Ko kuma wanda aka kama shi aka ɗure shi, aka ɗure ka da ƙarfi, aka sa maka bulumboti, aka matse a bakinka, aka ce ko ka haɗiye ko a caka maka wuƙa, kaga dole ka haɗiye ai. To wannan shine abin da ya zama mukra. To wannan shi ma bai da laifi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe wa al'ummarsa abin da aka tilasta su akai. Kuma Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Don haka tilastawa ita ma tana daga cikin abin da yake ɗauke, yake ba da uzuri ga mai azumi. Mun gama da ahlul a'zar, uzurin da yake iya sa a karya azumi. Sai mu je babi na kusa da ƙarshe, shine babin wato menene abin da ke karya azumi. An gane ko? Wannan kuma za mu tsallaka ne can gaba inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a summa abin nan summa atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna. Ya ce wala tubashiruhunna ne saboda ya san mubashara wato jima'i yana karya azumi. To me da me suke karya azumi? Abubuwan da suke karya azumi ga sunan. Abu na farko shine jima'i. Duk wanda ya jima'i azumin sa ya karya da ijma'in malaman musulunci kaf. Amma jima'in da yake karya azumi shine jima'i a farji. Amma jima'in da bai kai haka ba, to shi abin nan, in dai ba ya kai ga wata hanyar da take karya azumi ba kamar fitar da maniyi, to wannan shi ba za a ce azumin mutum ya karye ba. An gane ko? Don haka wannan shine in mutum ya yi jima'i kuma a fili ba a cikin mafarki ba, in ya yi a mafarki, an gane ko, to azuminsa bai karye ba. Ko da maniyi ya fito, wannan sai dai ya wankan janaba, amma azuminsa bai karye ba. Amma mutum ya yi jima'i sawa'un na halal ko na haram, to azuminsa ya karye. Kuma wanda duk ya karya azuminsa ta hanyar jima'i, an gane ko, to abubuwan da suka ɗoru a kansa shine na farko ya yi babban laifin da dole sai ya tuba wa Allah. Na biyu, tubansa bai wadatar ba, sai ya rama wannan azumi. Na uku, sai ya yi kafara. An gane ko? Ta ya ake yin kafaran? Shine abin da ya faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani bawan Allah ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Ya ce, to me ya halakar da kai? Ya ce, ai an samu matsala. Ya ce matarsa ya je ya auka mata da rana a cikin azumi. Kai haka? Ya ce wala an samu matsala ne. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa, ca to ai ko inda kai haka ka kira ruwa, ka je ka yanta baiwa. Ya ce ya ban da baiwa, ai ba baiwa. Sai ce to je ka yi azumi 60, ka kira 60. Ya ce cap ya Rasulullahi, 60 ba zai, 60 wallahi ba zai yi ba. Ya ce ɗaya ma kana gani an samu matsala, balle in zo za a yi 60, ai za a samu matsala da yawa. Manzo Allah akwai sauƙin al'amari. Sai ce to ga option na uku, je ka ci da miskinai 60. Sai ce miskinai kuma? Ya ce ai sunan mu kenan. Ya ce ai duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Na rantse maka da Allah, duk garin nan ba wanda ya fi ni buƙata ni kai. Ai ni ne lamba ɗaya a miskini. Shikenan ana nan ana nan sai aka kawo ya Annabi ya ce zauna.
A wata ruwa ma cewa ya ce ihtaraktu, na ƙone ya rasu, na ƙone, na yi gobara. Shine can annabi ya ce ainal mutarik, ina mai gobaran nan? Aka kawo masa sadakan dabino, aka kawo dabino. Sai annabi ya ce ina yake? Ce ga nan kwando guda. Ya ce ɗauka ka je ka ci da miskinai 60. Ya ce ha, na ce maka ba wani miskinin da ya fi ni, kuma ka ce in ci da wani. Sai annabi ya bushe masa dariya, ce je ka ci da iyalinka. Ka ji sauƙi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma gaskiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu baya nan, wallahi ba za mu ba ku wannan ƙofa, wallahi ba za mu ba da wannan kofan ba. Kar ka yadda ka je ka kira ruwa, in ka kira 60 kawai. Ni dai ba za ka zo ka same ni ina wani baka option, ina wani har ƙarshen zuwan ce maka je ka ci da iyalinka, wallahi sai ka yi 60 kawai, kar ka fara. Shi yasa da yawa daga ciki, ina faɗan wannan I'm serious, da yawa daga cikin musamman matasa da suke yin sabbin aure a watan Sha'abana. Yawa, duk wanda ya zakin kasuwa ya san da wanda yake a yanki tsakiyar Sha'abana a maka aure, kuma a zo ta Ramalana a ce maka ba harka. To in ka fita aiki kar ka dawo sai kusan magariba, lokacin ka jikkata. Kuma kar ka zo kana baccin safe a ɗaki a zo a samu matsala. Saboda lallai in mutum ya yarda wallahi ya yi sakaci ya je karya azuminsa, dolensa sai ya yi kafara. Ba wata mafita akan wannan. Kuma da shi da ita duka sai sun yi kafara, ba wai shi kaɗai ba. Abin da zai iya sa a ce ke ba za ki kafara ba shine in ya tilasta miki, kuma mun tabbatar da tilastawan ne. Ta yaya za mu gane tilastawa? Shine ya ɗaure ki ne a jikin gado, kina ihu kafin a zo a ƙwace ki. To in ba haka ba, ko kuma kina bacci amma da idonki kina ba na so, ba na so, ƙarya kike, dole sai kin yi 60 ke ma. Saboda an faɗi wannan don kada ta bashi ƙofa. In ba haka ba ita ma sai ta yi sakaci ta bashi ƙofa. Allah ya kyauta. Abu na gaba shine fitan maniyi. Duk wanda maniyi ya fita daga gare shi da gangan, in ya fita da kuskure ko ya fita don ya wahala ko ya fita bai sani ba, shi dai kawai ya gani, to wannan. Amma inda sha'awa kuma da gangan shi ya jawo sha'awar har mani ya fita, to wannan ma azuminsa ya karye. An gane ko? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji ya ce, kullu amal ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sai ce yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Mutum zai bar cinsa, ya bar shansa, kuma ya bar sha'awarsa. Kaga sha'awa kuma ƙarshen ta shine fitar da mani. Haka in mutum yayi wannan, azumin sa ya kare. An gane ko? Idan mutum ya haka, me hukuncin sa? Imam Malik ya ce shi ma ya jawo 60, ba dole sai ya yi jima'i ba. Tunda wancan mutumi da aka ce masa ya karya, aka ce masa ya je ya kafara. A fahimtar Imamu Malik, an ce ya kafara ne saboda ya karya azumi. Shi ma wannan mutumin ya yi me? Ya karya azumi. Da wancan da wannan me suka yi? Karya azumi suka yi. Kai dai hanyar karya azumi ne suka bambanta. Saboda haka dukansu kowa ya kira 60. Amma sauran malamai suka ce a'a, shi ba zai yi 60 ba, ai kowa da irin salon karya azuminsa. Wancan jima'i, wannan kuma ba jima'i ba. Ta hanyar istimna'i, masturbation, ko ta hanyar wace tsiya ya je ya jawo wa kansa, ko dogon tunani, to wannan shi zai rama azumin ne kuma zai yi istighfari ya tuba, amma ba sai ya yi kafara ba. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye. Abu na uku da yake karya azumi shine cin abinci ko shan abin sha ta cikin baki da zai bi ta makoshi. Duk wani abin da ya bi ta cikin makoshinka ya wuce kuma da saninka, to azuminka ya karye. An fahimta ko? Saboda Allah madaukin sarki ya ce wa kulu washrabu hatta, kaga daga hatta thumma atimmu siyama ila layl, kaga nan ba cin abinci. To wannan mutum yayi ya karya azuminsa in ya ci ya sha. Abin da ake nufi da ci da sha shine koda ba abin da ake tauna.